القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 12 ga watan 7 2015. Za mu tashi Suratul Ikhlas, wanda ita ce Sura ta 112. Wannan Sura, daga jin sunanta an san abin da take koyarwa. Ana kiranta Suratul Tauhid, ana kiranta Suratul Ikhlas, ana kiranta Suratul Samad. Duk wannan yana nufin wannan sura tana koyar da tauhidul asma'i was sifati. Kuma wannan sura tana tsarkake Allah ga barin uba ko ɗa ko mata ko jinsi, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan basmala ya ce, ƙul, ka isar da wannan saƙo duk duniya ta ji, ga mutane da aljanu, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nazira. Daka Allah ya ce wa annabi ya gaya ma duniya, in alaika illa albalagh wa alaina alhisab. Aikinka ka isar. Allazina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Huwa Allahu ahadun. Kace shine Allah abin kadaitawa. Kace shine Allah shi kadai a cikin rububiyarsa, a cikin uluhiyarsa, a cikin sunayensa da siffofinsa. Allahu Samad shi ne Allah wanda ake nufinsa da dukkan bukatu, duk wata buƙata Allah shi yake biya. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ya ce komai taskasa tana hannuna, amma ba na saukar da shi sai gwargwadon buƙata. Allah ta'ala ce, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid in yasha yudhhibukum Wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika 'ala Allahi bi aziz. Huwal ganiyu, Allah shine wadatacce, wa huwa ganiyun 'anil alamin. Allah ya wadatu gabarin talikai baki ɗaya, amma dukkan talikai masu buƙatuwa ne zuwa gare shi. Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haifa Allah ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, babu ɗaya da ya zamo kinai ko sa'a ko kishiya a cikin rububiyar Allah ko a cikin uluhiyar Allah ko a cikin sunaye da sifofin Allah ko a cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Wata baiwa Allah za ta musulunta. Kina so za ki musulunta?
Yana magana ki sa a baki sai ki rinƙa amsa.
Kina so za ki musulunta? Da amincewarki da yaddanki ko wani ya takura ki? Ba wanda ya miki dole? Na'am?
San ranta ne.
Sarranki ne da amincewarki. To me ya baki sha'awa kike so ki musulunta? Kawai dai Allah ya shiryar da ke ki musulunta. Daga wane yanki kika fito? Daga ina? Daga Jos. To bari in gaya miki kalmar shahada, in kin amince kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abin da kika ce a cikin harshen Larabci, daga yau na amince, na yadda, na gamsu ba tare da wani ya takura ni ba, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kika ce kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da musulunci. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan Maryamu ne, amma ba ɗan Allah ba ne. Kin amince? To wannan shine musulunci. Ya daga abin nan, me sunanki? Sunanki?
Asalin sunana
Eh.
Patient.
Patient. To, Patient. Kina so a ci gaba da kiranki da suna Patient a cikin musulunci ko kina so ki canza suna?
Sunana Aisha.
Aisha kike so yanzu? Ta ce maimakon Patient a dinga kiranta da Aisha. To Allah ya raya ki rayuwa addini. Aisha rayayya kenan, wacce ta rayu da tauhidi, ta rayu da aƙida, ta rayu da sunna, ta rayu da ilimi, ta rayu da annabi, kuma ya sayyidina Abubakar, uwar muminai kuma. Da haka za mu ci gaba da kiranki Aisha musulma. Akwai 'yan kwamitinmu ɓangaren mata wanda suke yin bincike domin tabbatar da yadda za su baki ilimi da yadda za su gana da iyayenki domin sauƙaƙa miki matsaloli. Muna fata a Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu da ke a musulunci. 'Yan kwamiti, ku kuma aiki ya same ku, sai a je a tattauna da Aisha yadda za a bata addinin musulunci. Wannan sura, tare da cewa aya uku ne kacal ko zuwa huɗu a ciki, amma ta ƙunshi bayani akan tauhidul asma'i was sifati, wanda shi kuma ya tattaro tauhidul rububiyya, shi kuma ya tattaro tauhidul uluhiyya. Saboda haka wannan sura ana kiranta suratul tauhid, domin tana karantar da mu tauhidi da kashe-kashensa guda uku. Tauhidul rububiyya shine Allah ta'ala shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, kada a haɗa shi da kowa a wajen bauta, kowaye ko meye. Sannan a kira shi, a siffanta shi da sunaye da siffofi da ya siffanta kansa da shi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta su da shi a cikin Alƙur'ani. Wannan sura akwai falala da yawa game da ita da kuma bayani na malamai mai tsawo game da abin da take koyarwa da kuma abin da ta ƙunsa na tsarkake tauhidi da aƙida. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Ta ruwaito mana hadisi wanda Imamul Bukhari ya fito da shi a cikin Sahihul Bukhari mai lamba ta 7375. Imam Muslim ya ruwaito shi mai lamba ta 813. Ice an Aisha ta radiyallahu anha, an ruwaito daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallama ba'atha rajulan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wani mutum ala sariyatin, bisa ‘yan kai farmaki, wa kana ya ƙara'u li ashabihi, ya kasance shine liman wanda yake karantawa waɗanda yake jagoranci ƙulhuwallahu a kowace raka'a, shi sai ya karanta ƙulhuwallahu haka kawai, ba sa shi aka yi ba. Sai ji in ya karanta Fatiha da sura ma sai ya ƙara da ƙulhuwallahu. To kuma in liman ya makale wa sura ɗaya, komai daɗinta, sai ka ga mamu sun fara gunaguni, mamu sun fara ƙosawa, sun fara gajiya. Fi salatihim fa yahtimu bi qul huwallahu ahad, sai ya cika da qul huwallahu. Falamma raja'u, lokacin da suka komo, zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kwashe wannan labari na wannan liman nasu da ya nace wa qul huwallahu. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, saluhu, ku je ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u zalika, shi ko me yasa ya makale ya nace wa qul huwallahu? Fasa'aluhu, sai aka tambayi wannan liman wanda ya makale wa qul huwallahu. Faqala, ya ce, li annaha sifatur Rahman. Kun ga tauhidul asma'i was sifati ya fito. Wa ana uhibbu an aqra'a biha, wannan yasa ni kuma na nace nake so ina nanata ta, ina maimaita ta, domin tauhidi da aƙida ingantacciya ta shige ni. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu. Wani guri ya ce, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, sanka ga qul huwallahu da tauhidin da ka koya a cikin qul huwallahu, to ya maka jagoranci zuwa aljanna, da ka kai dan aljanna ne. Hadisi na biyu, an ruwaito shi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi mai lamba ta 7374, yake cewa anna rajulan, wani mutum, sami'a rajulan ya qara'u qul huwallahu ahad yuraddiduha. Shi kawai wuridi yake da qul huwallahu, ita Nana ta qul huwallahu, ita maimaita qul huwallahu, ita karatun qul huwallahu, yayi ta taƙara qul huwallahu, yayi ta tilawar, yayi ta satu, yayi ta tukurin qul huwallahu. Falamma asbaha, da gari ya waye, ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa sallama fa zakara zalika la, sai zo ya ga wa annabi wani mutum ne shi kawai qul huwallahu yake. Wa ka'annar rajula yataqalluha, shi wanda ya kawo ƙarar yana ga kamar qul huwallahu bata kai ta kawo ba, yana karanta ta, yana ga ai sura ce mai aya 4 kuma ba wani tsawo gare ta ba. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, inna hala ta'dilu thuluthal qur'an, ita daidai take da 1/3 na alqur'ani, 1/3 na alqur'ani. Kun ga qur'ani in ka kasa shi izo 60, to ita kadai ta ɗau 20. Hadisi na uku, arwaito shi daga Imam Bukhari mai lamba ta 551, daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, aya ajazu ahadukum an yaqra thuluthal qur'ani fi lailatin? Yanzu ɗayanku ba zai ƙosa ba ko ya gaji a ce ya karanta 1/3 na alƙur'ani? Wannan ai ba gajiya ba ƙosawa a ciki. Fa shaqqa zalika alaihim, sai kowa ya turus. Sun ɗauka izu 20 zaka je kai, sai kowa ya turus. Ce yanzu ɗayanku Me zai gajiyar da shi dan ya karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani a dare ɗaya? Sai kowa ya noki, sun ji tilawa za ta yawa. Wa qalu ayyuna yutiqu zalika ya Rasulullah? Waye zai iya duk dare sai yayi izu 20, duk kwana uku sauka? Fa qala Allahul wahidus samadu thulusul Qur'an. Wannan sura da ta zo da sunan Allahu alwahidu as-samadu ita kadai ta ƙunshi 1/3 na Alƙur'ani. Hadisi na huɗu, Imam Muslim ya ruwaito shi mai lamba ta 812 daga Abi Hurairata, sarkin karatu, sarkin ilimi, ma ilmamin Ahlus sunna wal jama'a. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, uhshudu, ku tattaru, fa inni sa'aqra'u alaikum sulusal Qur'an. Ku taru, yau zan karanta muku 1/3 na Alƙur'ani. Fa qala ba'duna li ba'din, sai shashin mu ya ce wa shashi, to yau kuma me za a yi? Fa hushida man hushida, aka tattaro wanda za a iya tattarowa. Summa kharaja nabiyullah sallallahu alaihi wasallama faqara qul huwallahu ahad. Sai annabi ya karanta ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai aka ce to a tashi daga majalisi. A ce aka ce mana za a karanta sulusal Qur'ani, mun ɗauka tilawa za a yi ta yi sai an kai sulusin dare. Shikenan. Thumma dakhala, sai manzon Allah ya shiga gida. Faqala ba'duna li ba'din, sai aka shiga tattaunawa irin wannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mai annabi ya ce ne ɗazu? Fa inni sa'aqra'u alaikum thulusal Qur'ani, zan karanta muku 1/3 na Alqur'ani. To kuma ya qul huwallahu ya shiga gida, me kuka fahimta a wannan? Inni la'ara haza khabaran ja'a min as-sama. To sai aka shiga tattaunawa, ce ina ga wani labari ne zo daga sama kawai, shikenan. Summa kharaja nabiyullah sallallahu alaihi wasallam faqal inni qultu, ɗazu me nace muku ne? Nace muku ɗazu sa'aqra'u alaikum thuluthal Qur'an, zan karanta muku 1/3 na Alqur'ani. Ala wa innaha ta'dilu thuluthal Qur'an. Wannan sura da na karanta muku to ta'dilu thuluthal Qur'an. So da Qur'ani imma khabarun wa imma hukmun, ko dai labari ko hukunci. To labarin da aka bayar akan Allah a cikin Alƙur'ani shine kaso 1/3 na yawan Alƙur'ani. Domin kana tafiya misali da ka zo Ayatul Kursi, za ga tana da waƙafi 10, duk kuma waƙafin nan 10 magana Allah ake, ba kowa a ciki. Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Duk bayani ne akan Allah. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Ga duk maganar Allah ake subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahada, huwa ar-rahmanur rahim, huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله أما يشركون، هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ذاك القرآن بيان الله yake tai waye Allah, sufofin Allah, kaɗaitaka Allah a cikin yin halitta da mallakar halitta da gudanar da halitta da cancancan bauta. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. To haka nan zaka ta karanta alqur'ani. Qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. To haka zaka yi ta ganin Allah a cikin alqur'ani ana bayani akan siffofinsa da ayyukansa da kaɗaitarsa a cikinsu subhanahu wa ta'ala. Da haka ya ce musu innaha ta'dilu sulusal qur'an. Shi ma wannan hadisi na Abu Hurairata wanda Imam Muslim ya ruwaito mai lamba ta 812, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko hadisin Abu Darda shine mai lamba ta wato 811, yake cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal aya ajazu ahadukum an yaqra'a kulla yawmin thuluthal qur'an. Yanzu ɗayan ku a ce ya ƙosa ko ya gaji ko ya sare ba zai iya karanta ɗaya bisa ukun alƙur'ani kullum ba. Qalu na'am ya Rasulallah, nahnu at'afu min zalika wa a'jazu. Wallahi abin da yake akwai ma'aikata, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai makera, akwai masaka, akwai mahauta, akwai 'yan farauta, akwai kaza. Shi yasa lokacin ba zai bamu ba. Qala fa inna Allaha jazza alqur'ana thalathata ajza'in. Allah ya kasa qur'ani kashi uku. Qul huwallahu ahad thuluthul qur'an, thuluthul qur'an. Hadisi na shida daga Mu'azu ɗan Abdullahi ɗan Habibu daga babansa, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 5575, ya ce hadisun hasanun sahihun garib. Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 5082, Imamun Nasa'i rawaito shi a juz'i na 8 shafi na 250, yake cewa asabana atashin wa zulmatun, an yi wani lokaci da tsananin kishi ya kama mu da kuma tsananin duhu. Fantazarna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka saurari zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yusalli bina, ya zo ya mana sallah. Fa kharaja fa akhadha bi yadayya, sai annabi ya fito ya kama hannuna. Fa qala, sai ya ce qul, fa sakata, faɗi, sai ya shiru. Qala qul, fa qultu ma aqulu, me zan ce ya Rasulallah? Qala qul huwallahu ahad wa mu'awwizataini hina tumsi wa hina tusbihu thalasan takfika kulla yawmin marratayn. Yace da safe ka karanta qul huwallahu uku, ka karanta falaki uku, ka karanta nasu uku, ta ishe ka. Da yamma ka karanta qul huwallahu uku, ka karanta falaki uku, ka karanta nasu uku, ta ishe ka. Shi yasa wasu malaman suke ga wannan hadisi ya nuna kenan bayan sallan magariba qul huwallahu huɗu ce, domin akwai uku ta yamma da uku ta safe da kuma ɗaya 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 ta bayan kowace sallar farilla. Bayan kowace sallar farilla dama hadisi ya zo mu karanta qul huwallahu da falaki da nasu da ayatul kursiyu. To sannan kuma sai uku ta zo a karanta ta da safe, uku ta zo a karanta ta da yamma. Suka ce wannan uku ba ta cikin lissafin wanda ake na bayan sallar farilla. So da haka in ka yi qul huwallahu bayan sallar farilla, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ayatul kursiyu ɗaya, wannan bai shiga lissafin kuma in ka zo wuridinka na safe ka kuma yin qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, ayatul kursiyu ɗaya ba. Haka nan ka zo kwanciya ka haɗa hannunka kai qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a hannunka, ka shafe wuyanka gaba ɗaya kanka, kai na biyu ka shafe jikinka, Na uku ka shafe har zuwa kafarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan. Mun zo cikin suratul falaki za mu ji me ya faru yake yin wannan wato wuridi da kaudabara da kauda idan mayu da kauda idan mahassada da kauda idan makwangwata da sauransu. Saboda haka ya ce wannan annabi ya ce in karanta ta ishe ni. Hadisi na shida ko na bakwai daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda Imam Bukhari wato mai lamba ta 517 a cikin Fatahil Bari juz'i na 1 shafi na 209 ya ruwaito shi a gurare daban-daban, Imam Muslim ya ruwaito shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana iza awa ila firashihi, idan manzo Allah ya tattaro zuwa ga shimfiɗarsa yana so zai kwanta bacci. Ku riƙe wannan sirrin da kyau, so da wannan zamanin zamani ne na makirci da hassada da jifa da ƙulli da tsafi da camfi da sauran mugayen da ma maita irin ta tsafi da kambun baka da sauran sharrance-sharrance. Ila firashi kulla lailatin, baya fasa wannan duk dare. Jama'a kaffaihi, sai ya haɗa hannayensa biyu, thumma nafatha fihima, sannan nafasu an ce iska ce ake so ta fito da yawu kaɗan. Shine banci tsakanin nafaka da nafasa. Shi nafaka iska ce kawai ake so, shi kwa nafasa yawu ya ɗan fito, amma ba kaki ka tofa a hannun ba. A ji ɗan huci da ɗan ɗumi da ɗan sanyi sanyin miyau ya zuba akan hannunka, kai ka yadda kake shafa mai sai ka shafe kanka gaba ɗaya. Ƙara'a fihi ma, sai ya karanta ƙul huwallahu ahadun wa ƙul a'udhu bi rabbil falaki wa ƙul a'udhu bi rabbin nasi, summa yamsahu bihima mastata'a min jasadihi. Sannan annabi ya shafe duk inda hannunsa zai kai a jikinsa. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi. Farko dama mun ce a fara da kai ko? Wa ma aqbala min jasadihi, sannan nan gaba ka shafe gabanka. Ya fa'alu zalika thalatha marratin. A wata ruwayan ta Bukhari ta ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rashin lafiya, to ni sai in karanta qul huwallahu da falaki da nasin, amma sai in tofa a hannunsa. Ta ce saboda hannunsa mai albarka, sai in kama hannun nasa ina goggoga masa a jikinsa. Kun ji na Aisha da wani fiqihu, da ta shafa hannunta a jikin annabi ƙara ta shafa hannun annabi a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce saboda shi ne mai albarka, ka shafa masa da hannunsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So da haka kun ga wannan ya nuna mana cewa kenan wajibi ne ko kuma ya kamata ko ya dace domin neman tsari da neman kariya. Shi yasa wani hadisin ya ce mata awwaza muta'awwizin bi mithlaihima, mai neman tsari bai nemi tsari da kamar qul huwallahu da falaki da nasu ba, ko falaki da nasi. To Allah ta'ala ya ce qul, mun san qul fi'il amrin ne majzum alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih wal fa'il damir mustatirin taqdiruhu anta. Ko da yake an ce a daina zurfafa cikin nahau da sarfu da luga da balaga da sauransu.
Sama sama.
Sama sama ko? Huwa mubtada ne. Damirul fasl. Allahu mubtada sani, ahadun khabaruhu, wal jumla min mubtada sani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabaru mubtada al-awwal. Allahu samad shi ma mubtada da khabar ne. Lam harfu nafayin wa jazamin wa qalbin. Yalid fi'l mudari'un majzumun bi lam, alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih. Wal wawu harfu atfin mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Lam harfu nafayin wa jazamin wa qalbin. Yulad fi'l mudari'un mabni lil majhuli majzumun bi lam wa alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih. Wal wawu harfu atfin, lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, yakun fi'lun mudari'un naqis majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih. Lahu khabarun muqaddam kufu'an ko muta'alliqu ko lahu muta'alliqun bihi kufu'an khabaru kana muqaddam ahadun ismu kana mu'akhkhar. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce huwa shine Allah, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Allahu shine Allah.
Wannan sunan duk inda ka gan shi ba mai shi sai Allah. An faɗi wannan kusan 3000 a cikin Alƙur'ani. Shine sunan da ya fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani. Allahu, Allah ya fi komai yawa. Sannan aka ce ahadun, shi kaɗai ne. Ahadun ɗin nan so ɗaya maimaita Alƙur'ani, amma wahid ya zo sau 22. Bisa wasu malamai suka ce da ahadun da wahid mai bambancin su? Domin shi ahadun an gina shi ala wazani fa'il, wahid, fa'il. Ana cewa wahid, ithnain, salasa, arba, khamsa, sitta, saba'a, samaniya, tis'a, ashara. So da aka wahid ɗaya kenan. Amma ahadun fa masdar ne, ahadun kaɗaitacce, bai ma hau kowane wazani ba, masdar ne. Ahadun kaɗaitacce. Amin. Fi rububiyatihi, fi uluhiyatihi, fi asma'ihi wa sifatihi. Shi sa Sheikh Usaimin a cikin sharhin kitabut tauhid yake cewa tauhid ma'khuzun ne min wahada. Wahada yana nufin ɗaya. To kalmar ɗayan nan daga ina aka samo tauhid? Me ma'anan tauhid? Ifradu shay, kaɗaitawa, ɗayantawa, ɗayanta ɗaya, kaɗaita ɗaya, shine ma'anan tauhid. Kun ga ashe daga ahadun da wahid aka samo tauhid. Ko? Tauhid, kaɗaitawa. Min wahada yuwahhidu tauhid, ala wazani fa'ala yufa'ilu taf'il, wahada yuwahhidu tauhid. Sai ce wa tauhidu shar'an ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi. A kadaita Allah da abin da Allah ya kadaita da shi, shikenan. Kadaita Allah, dama akwai bambanci tsakanin Allah ɗaya ne da kuma kadaita Allah. Me bambancin su? Kadaita Allah da kuma Allah ɗaya ne, me bambancin su? Shi Allah ɗaya ne, dama ɗaya ne, ko ka yadda ɗaya ne ko baka yadda ɗaya ba ne, dama ɗaya ne. To ka ƙudire a zuciyarka ɗayan ne, shine kuma tauhidi.
Na'am.
In ka ce yana da mata to baka da tauhidi, baka kaɗaita, dama ba shi da matar, amma ƙudirewarka yana da matan ya sa kai kayi asara. Ba wan ka ce Allah yana da mata kuma zai zama yana da matar ba. Akwai abu yadda yake, akwai kuma ƙudire haka yake. Yanzu misali a ce wannan baƙi ne, sai kai ka ƙudire fari ne, ƙudirewarka fari ne zai mai da shi baƙi? Yawwa, to Allah ɗaya ne da kuma kaɗaita Allah shine bambancinsu. Allah dama ɗaya ne, to ka yadda ɗayan ne shine tauhidi. To ɗaya a me? Fi wujudihi, fi uluhiyatihi, fi rububiyatihi, fi asma'ihi wa sifatihi, su ne abu huɗu. In ka kaɗaita Allah a hudun nan to tauhidi ya zauna. Shi kaɗai ne a cikin samuwarsa, shi kaɗai ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, shine rububiya. Shi kaɗai ya cancanci bauta, sannan shi kaɗai ne a cikin sunayensa da siffofinsa babu wanda ya tarayya da shi su a cikin sunayensa da siffofinsa, laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. To da haka suka ce da wahid da ahadun duk ɗaya ne. Suka ce saboda an ta maimaita ahadu, wahid, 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 an siffanta Allah da wannan hasso 22 a cikin Alƙur'ani, amma babu inda ahadun ta zo sai nan. To kuma Allah ta'ala ce wa ilahukum ilahun wahid, ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wani gure ce wala taqulu salasa intahu khairul lakum innamallahu ilahun wahid. Yace ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wa bainahuma wa rabbul mashariq yawma hum barizun la yakhfa 'ala allahi minhum shay liman al-mulku al-yawm lillahi alwahidil qahhar. Kun ga wahidil qahhar, to wannan ya zo sau 22 a cikin Alqur'ani. To da haka wasu malamai suke ga wahid da ahad, ahadun yana nufin shi ɗaya ne, wahid kuma ka ƙudire ɗayan ne.
Na'am.
Shi ne bambancin su. Wasu kawo furuk ɗin har guda shida, kamar Imamu Suyuti ya kawo bambancin wahid da ahadun har guri shida. Amma dai wannan shine ahammu shai, cewa Allah ɗaya ne, kai ma ka ƙudire ɗayan ne.
In ba baka kudire ba to ɗayan ne, subhanahu wa ta'ala. Allahu Samad shine Allah ta'ala wanda ake nufi da dukkan bukatu, domin samadu daga samadahu yasmiduhu samdan wa samada ilaihi, ana cewa samadahu wato samada yasmidu samdan, yana zuwa muta'addi yana zuwa lazim, ai qasadahu. Idan ka nufi wani za ka gurinsa don wata buƙatarka da ta dame ka da tashin hankali da ka shiga, amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Akwai a ilahum ma Allah. So da haka shine yujibul mutarra. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. So da haka Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Walau basata Allahu ar-rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allahu akbar. Allah yana jin tausayin bayinsa. As-samadu ya zo da ma'anan as-sayyidul muta', shugaban da ake bin sa, duk wanda ya cancanci a bishi to shine as-samadu, allazi la yuqda dunahu amrun, wanda baka isa ka zartar da wani al'amari ba sai ka tuntube shi, to shine as-samad. Ko aka ce huwa allazi yusmadu ilaihi fil hawaiji, wanda duk wata buƙata shi ake kaiwa. Ice da mutanenku da aljanunku da na farkonku da na ƙarshenku da mazanku da matanku ku taru a guri ɗaya, kowa ya tunano ƙarshen burinsa da buƙatarsa ya gaya wa Allah. Allah ya ce duk in na biya muku buƙatar ku bai fa ɗauki allura a saka a teku ba. In aka ɗaga allura ɗin to shine an shiga taska Allah. Da haka huwa allazi yusmadu ilaihi fil hawa'ij ay yuqsadu, ana cewa alautuhu bi husamin summa qultu lahu khuzha huzaifu fa anta sayyidu samadu. As-sayyidu samadu wanda ake nufi da buƙata. Yace alautuhu bi husamin, na yi kansa da takobi, summa qultu lahu khuzha ya huzaifu. Huzaifa ne a ce ya huzaifu fa anta sayyidu samadu, kai ce shugaba ne da ake nufin ka a je gurin ka dan ka biya buƙata. Wa asmada ilaihi al-amra ay asnadahu, idan ka jingina al'amari ga mutum sai a ce asmada ilaihi al'amra. Ana cewa kuma as-samadu al-makanul murtafi, can tudu koli koli inda in mutum ya je ana gano shi. Laraba in suka tashi gida sai su yi shi a tudu, wai saboda in ba ya gano ya zo ya ci abinci. Marowaci kuma sai ya gida a kwari so da ba mai gano shi. Ko mutum ya ce ya kunna wuta a saman tudu saboda bako ya gani ya zo ya ci abinci. Shi kuma marowaci sai ya kunna ta a rami saboda kada wani ya hango hayakinta. Ko mutum ya ce wa bawa hau kan tudu, duk wanda ka hango ya zo ya ci abinci a gidana ka zama ɗa. Saboda haka shi yasa suke siffanta mai kyauta da tudu, marowaci kuma ake siffanta shi da kwari ko rami, ko kuma ake siffanta shi da kwazazzabo. Almakanul murtafi alghaliz min al-ardi, almusmadu allazi la jawfa fihi, sannan wanda bayi da ciki, baya ci baya sha, shi ma na kiransa as-samadu. Shi ake cewa sarki abin nufi da buƙata shine as-samadu, wanda duk bukatu shi ake kaiwa ko baya gajiya, ya ciyar da mu, ya sha da mu, ya tufatar da mu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil bahr wal ma fil barr wal bahr wa ya'lamu ma tasqutu min waraqatin
وما تسقط
wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
يسأله.
Saboda haka komai falala Allah ne, komai arzikin Allah ne muke ci subhanahu wa ta'ala. To as-samadu yana cikin sunaye guda 11 waɗanda ake kiransu sunayen Allah waɗanda in aka yi tawassali da su ake samun buƙata. Da haka yau sai an ba da abin sadaka. Na'am? Sunayen Allah an samu hadisai huɗu ne rak bayan bincike mai tsanani da malamai suka yi akan Guraren da Annabi ya ce ya rantse cewa sunayen Allah mafi girma yana gurin, wanda ake kira Ismullahi al'azam. Guri na farko, Annabi ya ce Ismullahi al'azam yana guri uku a cikin Alƙur'ani: Suratul Baƙara da Ali Imran da Ɗaha. Shine Alhayyu Alqayyum. A cikin Suratul Baqara, cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. To ka rubuta binan alhayyul qayyum. Aka sake nanatawa a farkon Suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Aka sake nanatawa a cikin Suratu Daha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Kenan mun samu alhayyu alqayyum. Sana hadisi na biyu shi ma ingantacce ya zo, ya ce ismullahi al'azam yana cikin Suratul Baqara, inda Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. To a nan sai muka samu sunaye uku: ilahukum ilahun wahid, mun samu alwahid; la ilaha illa huwar rahmanur rahim, mun samu arrahman, mun samu arrahim, mun samu alwahid. Sun zama nawa kenan?
Biyar.
Sun zama biyar. Sai wani mutum ya zo ya addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi anni ashhadu annaka anta Allahu allazi la ilaha illa anta ahadus samadu al ahadus samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An samu ahadun, an samu samadu, an samu Allahu. In an hada da wancan nawa?
Takwas.
Takwas. Sai wani ya zo ya addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata a'udhu bika minan nar. To wannan tunda ya maimaita sai ka cire shi. An samu nawa kenan?
Uku.
Uku. In an hada da wancan nawa?
11.
11. Suka ce to duk asma'ullahi husna suna komawa ne zuwa ga 11 nan. Shi yasa ya ce Allah yana da suna 100 ba ɗaya. Man ahsaha, wanda ya karanta ta, ya fahimce ta, ya siffanta Allah da ita. Domin ƙa'idar siffanta Allah da suna sai ka yadda da abu bakwai tukunna. Na farko, asma'ullahi ta'ala kulluha husna, duk sunayen Allah masu kyau ne. La naqasa fiha bi wajhin min alwujuh, babu tawaya a cikin sunayen Allah ta kowace fuska. Wallahi al-asma'ul husna gaya fil husn. Sana asma'ullahi ta'ala a alamun wa ausaf, sunayen Allah a alam ne kuma ausaf ne, proper noun ne kuma sifa ne. Ma'ana za a kira Allah da shi kuma siffar da ya kunsa za a siffanta Allah da ita. In ka ce alganiyu, to alganiyu sunan Allah ne, gina kuma siffar Allah ce. In ka ce alkarimu, to karimu sunan Allah ne, karam siffar Allah ce. In ka ce al'alimu, al'alimu sunan Allah ne, ilmu siffar Allah ce subhanahu wa ta'ala. To haka duk sunayen Allah suke. Da haka alamu wa ausaf. Asma'ullahi ta'ala in dallat ala wasfin muta'addin tadammana salasatu umurin, wa in dallat ala wasfin ghairu muta'addin tadammana al-amrayn. Asma'ullahi ta'ala tatadammanu al-mutabaqa. Asma'ullahi ta'ala ghairu mahsura bi adadin muayyan. Asma'ullahi ta'ala la naqasa fiha bi wajhin min al-wujuh. Asma'ullahi ta'ala ghairu mahsura bi adadin muayyan. Sana asma'ullahi ta'ala la tusbatu bil aqli, inna ma tusbatu bil shar'i wan nass min al kitab was sunnah. Sannan mutum kai yayi ilhadi fi asma'illahi ta'ala wa sifati da sauransu. Mutum ya koma sharhi alqawaidul musla na Sheikh Usaimin zai ga waɗannan bayanai da makamantansu. To haka kun ga suna Allah 11 sun fito. Sai ce lam yalid, Allah bai haifa ba. Ashe duk wanda ya ce Allah ya haihu ya zama ƙarni. Allah ya ce wa kharaqu lahu banina wa banatin, sun kirkiro wa Allah ‘ya'ya maza da mata bi gairi ilmin, kuma ƙarya suke, ba karatu a cikin wannan. Ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati, suna sanya wa Allah ‘ya'ya mata. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wala hum ma yashtahuna, abin da suke sha'awa ne kawai tabbata gare su. Yace asdafal banati alal bani, Allah ya fifita maza ‘ya'ya mata ne akan maza. Malakum kaifa tahkumun, yaya kuke wa Allah haka? Afa asfakum rabbakum bil banina wattakhadha minal mala'ikati inasa, ku Allah ya keɓance ku Da ‘ya'ya maza, shi kuma ya riƙi mala'iku ‘ya'ya kuma mata. Alakumuz zakaru wa lahul untha, yanzu ku kenan kuna da ‘ya'ya maza, shi yana da mata. Tilka izan qismatun dhiza, wannan rabo ne da aka yi zalunci a cikinsa. Wa annahu ta'ala, hatta aljanu musulmi suka ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Da kuka ce Allah ya riƙi ɗa, kun zo da magana mai nauyi. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ka gani a cikin sama da ƙasa bawa ne ga Allah, amma ba ɗa ba. Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada, yana jan kunnan masu cewa Allah ya riƙi ɗa. Innamallahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad. Allah shine kadai abin bauta, ya tsarkaka a ce yana da ɗa. So da haka ba a cewa wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan. Akwai waladallah wa innahum lakazibun. Wato aqidar biyu ce. Akwai masu cewa Allah ya haifi ɗa, akwai masu cewa Allah ya riƙi ɗa. Ku gane bambanci, amma duk kafirci ne. Da mai cewa Allah ya haifi ɗa, da mai cewa Allah ya riƙi ɗa. Da akwai masu cewa da muka ce Isa ɗan Allah ne, ba muna nufin Allah ne ya haife shi ba. Ai kamar da ake cewa ɗan Gombe, Gombe ce ta tsuguna ta haife shi. Ɗan kasuwa, kasuwa ce ta haife shi. Ɗan ƙungiya, ƙungiya ce ta haife shi. Ɗan gari, ɗan kasuwa, ɗan kamasho, kamasho ce ta haife shi. To don wai suka ce wani an ce ɗan Allah ma ana nufin ba Allah ne ya haife shi ba, wata daraja ce. To Allah ya ce wa innahum lakazibuna, hakan ma ƙarya suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito shi da Imam Bukhari mai lamba ta 9,000 ta 699 da Muslim mai lamba ta 2804. Allah ta'ala ya ce hadisi kudisi, kazzabani ibn adama, dan adam ya ƙaryata ni, walam yakul lahu zalika, bai kamata kuma ya ƙaryata ni ba. Washa tamani, dan adam ya zage ni, walam yakul lahu zalika, bai kamata i zage ni ba. Fa amma takazibuhu iyaya, zagi na da ƙaryata ni da yayi, fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani. Da dan adam ya ce wai ba za a maido da shi kamar yadda aka yi shi ba. Kuma Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Wa laysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi. Kirkiro halitta ba shi yafi mun sauƙi akan dawo da shi. Amma shatmuhu iyaya, zagin da ya mun, fa qawluhu ittakhadha Allahu waladan, da ya ce Allah ya riƙi ɗa. Wa anal ahadu samadu, ni ne ni kaɗai, ƙwallin ƙwal, tallin tal, as-samadu, wanda duk bukatun duniya kuma ni nake biya. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu kine ko sa'a ko mata ga Allah subhanahu wataala. Da haka a taƙaice wannan sura ta tabbatar da Allah siffofi kuma ta kore masa wasu siffofi. Da haka akwai sifatul salbiya, akwai kuma sifatul subutiya. A sifatul subutiya na farko Allahu, mun tabbatar da Allah uluhiyya. Sannan na biyu al-ahadiyya, mun tabbatar da Allah shi kadai ne. Na uku as-samadiyya, mun tabbatar da Allah wannan sifa da suna. Sannan la walada lahu, wala walida lahu, wala sahibata lahu, wala shabiha lahu, wala nidda lahu, wala didda lahu, wala samiyya lahu. Hal ta'lamu lahu samiyya? Rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ka san wani da yake kwaikwayon Allah ko ya zama kamar Allah a cikin siffarsa, kowace irin siffa ta Allah? Haka Allah abin kaɗaitawa ne a cikin siffofinsa, abin kaɗaitawa ne a cikin sunayensa, a cikin abin kaɗaitawa ne a wajen bauta, abin kaɗaitawa ne a cikin shi ya halitta, shi ya ƙirƙiri halitta, shi ya samar da halitta, shi yake renon halitta, shi yake gudanar da halitta, ba tarayyar wani, ba sa hannun wani, ba kuma shigar da wani. Da haka wannan siffofi ne da suka tabbata ga Allah a sifatu subutiya wa sifat as-salbiya. To amma a sifatu salbiya Ba ta zama yabo sai an tabbatar da kishiyarta. Da aka ce lam yalid, bai haihu ba, ai garu ma za a iya nuna shi a ce lam yalid. Ko? Limaza lam yalid? Liginahu wa hayatuhu wa qayyumiyatuhu wa wahadaniyatuhu. Saboda shi haihuwa tawaya ce ai. Saboda kana haihuwar ɗa ne dan ɗayan uku, ko in ka tsufa ka ce kama min hannuna kai nan tashi, kaga ɗanka ya taimake ka. Ko in ka mutu ya ci gadonka, ko kuma wasu ayyuka naka da ka kasa ka tura shi ya je ya maka. Bayan wannan sai me? Sai in ka mutu ya ma addu'a, ko ya ma sadaka jariya, ko ya ma addu'a. Idza ma tabuna adama in qata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'ula. Da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyul qayyum likamali hayatihi wa qayyumiyatihi la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Saboda sina da nau da gengedi da bacci alama ce ta gajiya da kasawa. Shi kuma Allah baya gajiya, baya kasawa. Da haka mu ya kamata mu bacci, mu ya kamata mu gengedi, ba Allah ba. Saboda haka, saboda Allah ya wadatu ne, shi yasa aka kore masa waɗannan. Da haka as-sifatu subutiyya as-salbiyya ana tabbatar da kishiyarta ne sai ta zama kamala. Sai zama kore wannan da tabbatar da kishiyar ya zama kamala. In ka ce Allah bai haihu ba, ba haife shi ba, saboda me? Saboda wadatarsa ga barin talikai gaba ɗaya. Shi yasa ya ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamina. Su waye alamina? Kullu ma siwallah. Duk abin da ba Allah ba, Allah baya bukatarsa. Yace da dukkan ku za ku taru a guri ɗaya, da mutane da aljanu da waye, dukanku ku zama mafi zuciya wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikin ku kamar Sayyidina Abubakar, ba za ku ƙara Allah komai ba. Inda za ku taru duk ku zama fasikai da fajirai, ku ta sabo duk gaba ɗaya kamar zuciyar mafi fajirci daga cikin ku kamar Abu Jahil, ba za ku rage Allah da komai ba. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wannan sura tare da gajartarta akwai wanda ya mata tafsiri mujalladi guda. Yace dukkan asma'ullahi husna suna dawowa nan, dukkan sifatullahi ulya tana dawowa nan. Sannan wannan sura raddi ce ga duk wanda bai yarda da samuwa Allah ba, raddi ce ga duk wanda ya tauye Allah ko ya dangana wa Allah na ƙasa ko tawaya ta kowace fuska, sawa'un ca kai yana da mata, ko ca kai yana da ɗa, ko ca kai yana da kishiya, ko ca kai yana da wani abin bauta ba shi ba. Duk abin da zaka gaya wa Allah, wannan sura ta kore shi. Shi sa ta zama suratul ikhlas, saboda magana Allah kawai take yi, sannan kuma maganar tauhidi take yi, sannan maganar aƙida take yi, sannan maganar tsarkake Allah subhanahu wata'ala ne da dukkan wata na ƙasa da tawaya subhanahu wata'ala. To nan za mu tsaya, inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Abinda wannan sura ta faɗa na a ƙudire, Allah ya ba mu ikon ƙudirewa, wanda ta ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Allah ya mana gamdakatar, Allah ya sa mu dace duniya da lahira.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.